Magana ta je ƙarshe, na rantse da Allah, ko shi ya sare kan Sardauna, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na zaɓe shi, kuma sai na sa a zaɓe shi. Sai dai ku faɗi duk abin da za ku faɗa. Kai fa ni Sardaunan nan, na rantse da Allah, mun riga yi Galadima na Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi min shi so dubu, saboda shi alkhairin sa na sani ba sharrin sa ba. Ban taɓa ji wani ya haɗa sharrin sa ba, amma shi Sardaunan nan ga abubuwa nan da tili da ya zo ya
Wannan fa kaɗan kenan daga irin kalamai masu kaushi da ke fitowa daga cikin bakin wasu 'yan Kwankwasiyya a kan batun zaɓen Peter Obi a zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe. To wai menene haddasa wannan ƙazantacciyar muhawara ce da ta ci ta cinyewa a shafukan sada zumunta na 'yan arewacin Najeriya a wannan mako? Tun farko dai waɗanda ba sa goyon bayan jam'iyyar NDC da kuma ɗan takaranta, wato Peter Obi, na sukan cewa duk wani ɗan arewa bai kamata ya zaɓi Peter Obi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya ba, saboda nuna mugunta da kuma mummunan hali da ya nuna wa 'yan arewacin Najeriya a lokacin da ke gwamna a jihar Anambra. Sannan kuma suna ƙarawa da cewa ƙabilar su Peter Obi fa su ne suka kashe mana su Sardauna da su Abubakar Tafawa Balewa. To daga nan ne magana ta taso, su ko 'yan Kwankwasiya, wanda madugun Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake yi wa Peter Obi mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa. A nan ne suka hasala, nan take suka fara mai da martani. To sai dai maimakon martanin nasu ya kalli alƙiblan waɗanda suke takara da Peter Obi irin su Atiku Abubakar da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A'a, tunda dai ana sukan su ne da cewa ƙabilan ɗan takararsu ne suka kashe Sardauna, sai martanin nasu ya koma kan su Sardauna da Tafawa Balewa, ta yadda suke aibata su da kuma nemo kurakuran da suka yi a lokacin mulki suna yaɗawa. Kamar dai yadda kuka ji a bidiyon wanda muka sa shi tun farko, na cewa ko Peter Obi ne ya filla kan Sardauna sai ya zaɓe shi. Haka dai irin kalaman nasu yake babu taushi. Wani ma cewa yake yi fa ko Peter Obin zai rusa addinin Musulunci ne, shi ya rantse da Allah sai ya zaɓe shi. Irin wannan zarmewa da zaƙewa da 'yan Kwankwasiyan suka yi ya jawo ma Kwankwason mummunan baƙin jinin da da iya cewa bai taɓa gani ba a arewacin Najeriya. Wasu na cewa wannan dama tarbiyya ce irin ta Kwankwason wanda ya koya ma magoya bayansa, tunda har yanzu ba a ji ya kira su ya taka musu birki akan wannan abu da suke yi ba.
To kaga da a ce sai Peter Obi ya ce kada wanda ya yi zagi ko ya zagi wani, ba ma mamata ba, kada wanda ya zagi wani wanda muke takara da shi da sunana. Kwankwaso kuma ya ce ma 'yan arewa wannan ba al'adan arewa ba ne. Ko daga wace kabila kake a arewa, baya ga al'adanmu mu zagi manya, balantana manyan da suke ƙasa. Baya ga addinin arewa ko na gargajiyan wanda shine paganism ko traditional worship da Christianity da muka ɗauko da musuluncin da ya zo mana, baya ciki a zagi na gaba, balantana mamata. Don haka da sai ya ce musu a'a, wannan abin da kuke ba da sunana ba ne. Ba wani lokaci ma aka ɗauka ba, kai ka sani ga Chibuike Amaechi. Don Allah da mutanen shi suka fara kamfen, suka fara cewa kudanci ne ya kamata su yi shugabancin Najeriya, har a ADC ma suka fara zagin Atiku da Hayatuddini. Me ya ce? Ya kira 'yan jaridu ya ce wallahi shi duk wanda ya sake zagin wani, a tabbatar da cewar ba da sun yawun shi ba. Ya ce tun lokacin da yake neman House of Assembly a 1999, ya ce har zuwa lokacin da yake magana yanzu, shi bai taɓa zagin mutumin da suke takara da shi ba. Ya ce don haka in maimakon su zagi wani, ya ce gara a ce ba sa tare da shi. To haka ake tafiyar da tsarin shugabanci, ba irin wannan na Peter Obi da Kwankwaso ba.
Kwankwaso ba da kuɗinsa yake komai ba, kuɗin al'umma ne da kuma kuɗin gwamnati, kuma shi ya mai da abin business ne.
Kamar yaya business?
Kwarai da gaske. Kwankwaso yana da makaranta a Abuja ke science. Ni na je makarantar, akwai ɗan yar abokinmu da ta yi kandi a wajen da ni muka je, ya ganni a wajen, kuma ina da hotuna da na ɗauka a gurin. Ɗan talaka bai isa ya karatu a wannan makarantar ba, amma Sardauna da Sir Ahmadu da su Tafawa Balewa haka suka yi wa 'yan arewa, haka suka yi wa talaka. Kuma ka fito rediyo ka dinga cewa wai kai masoyin talaka ne, kana so talaka ya ci gaba. Bari in gaya maka misalin Kwankwaso.
Ina ji misalin Kwankwaso.
Idan yanzu akwai wani bawan Allah da ya kashe mutane wajen shida a Kano, ya shiga gida ya kashe kowa.
Eh, wannan yaron.
Ya fito, har da shi aka je aka yi jana'iza fa.
Shi yaron.
Yaron. Sai da hukuma ta je ta yi zagaye, ta yi bincike, ta gano ashe shi ya yi kisan. To haka similar ake yi wa 'yan arewa.
Yana fitowa yana cewa shi yana son Arewa, yana ƙaunar Arewa, amma ba haka abin yake ba.
Shi Kwankwaso.
Lissafin ba haka yake ba. Lissafin ba haka yake ba.
Aliyu, a ƙarshen yanzu me kake so ka gaya wa 'yan Kwankwasiya?
Abinda Yawwa, 'yan Kwankwasiya ina so su gane, taɓa Sardauna ko taɓa Shehu Usmanu Dan Fodiyo ko taɓa Sa Ahmadu Tafawa Balewa, wato babban kuskure ne a gare su, saboda Kwankwaso Kwankwasa gabaki ɗaya babu ta inda ya yi kamanceceniya da waɗannan bayan Allah wajen tausayi ma, wajen jin kai.
Tafawa Balewa. Ba kenan.
Duk wanda ya bi Kwankwasa a siyasa a yaransa sai da ya kifar da shi.
Dole.
Ba wanda a rayuwarsa ta duniya suka zo suka ɗauko siyasa da Kwankwasa suka ƙare lafiya. Gashi nan misali zan maka akan Abba Gida Gida. Shi ya fito ya ce Abba Gida Gida ga irin alkhairan da ya shimfiɗa masa a lokacin da ya gwamnati. Amma da Abba Gida Gida izo i samu dama, Allah ya bashi dama, fitowa yana yaƙarsa, yana ƙoƙarin sai ya ɓata Abba a idan al'ummar jihar Kano. Shekara 40 ɗin da ya da Abba, baya tunanin Abba yana da zuri'a, yana da dangi, yana da 'ya'ya, yana da gaba, yana da baya. Ta yaya 'ya'yansa da 'yan uwansa da abokanan arzikinsa za su ji daɗi ya kalli Abba ya ce masa butulu? Me Abba ya masa na butulci? Abin da ya sa na yi wannan magana, barin gaya maka abu guda ɗaya da ya faru.
To, a gurguje.
An yi min irin wannan abin.
A ina?
A Kwankwasiya. Mun riƙe amana Kwankwaso. Duk wanda ya sani, lokacin da aka yi zaɓen 2019, 44 local government da mu aka yi. Kwankwasa naira ɗaya bai taɓa ɗauka ya bani akan wai kamfen ɗin Abba ba.
To fa.
Haka muka je, sai da muka tafi har election. A na rantsuwa Kwankwasa ya ɗauki 200,000 ya ban, ya ce in je a dafa abinci a yi wa agent ɗan wani abu da za su tsaya mana akan akwati. Kuma duk na cika, duka na cika masa wa'annan alƙawarurrukan ta hanyar ɗaukan hotuna da bidiyoyi ina turawa yana gani. Duk abin da na yana nan akan yanar gizo-gizo, evidence ne. Aka gama wannan zaɓen, bana mantawa, mun taho gidan Kwankwasa ana murna an ci zaɓe kafin a tafi inconclusive. Abin da ya rage ragowar kuɗi ₦20,000 ne. Na zo na ce mai, "Oga, ga abin da ya ragu a kuɗin da ka bani, na yi duk abin da yake gama." Ya ce shi ya ba da wannan kuɗin, baya buƙatar su. Na tashi na tafi. Tun da nake a rayuwa na ban san wani abu cin amana ba ko rashin gaskiya ba. Iyayenmu abin da suka ɗora mu a kai kenan: duk inda kuka shiga ku riƙe gaskiya, ku riƙe amana, kar ku yi wa wani, kar ku haɗa baki da wani a cutar da wani.
To jama'a, da dai ni ba zan yi magana ba, amma tunda abin ya kai ga cin mutunci da cin zarafin wasu mutane masu mutunci, su Sardauna, su Tafawa Balewa, abin da suka yi, ko ka yadda ko kar ka yadda, mai gidanka har ya mutu ba zai taɓa yi ba. Sannan mai gidanka ma bai kama hanyar da su waɗancan mutanen suka bi ba. Mutanen nan sun rayu rayuwar da duk ɗan Najeriya, ɗan Arewa, ya kamata idan ya ji labarinsu ko ya ga hotonsu ma ya musu addu'a. Mutanen da suka rayu a kan Arewa, suka mutu a kan Arewa. To abin ya kai matakin da ana zagin su da ci musu mutunci. So ba mu yi niyyar mu yi magana ba, sakamakon duk mai mutunci ba zai so a ce ana tallar mutuncinsa a kafafen sadarwa ba, ka faɗa a faɗa. To amma dukkanin wanda zai zagi irin su Sardauna, to mu in ya zage mu ma ai bai zagi komai ba. Jama'a, kowa san ba ma yin Tinubu kuma ba za mu zaɓi Tinubu ba. Amma wannan tafiyar da aka zo da ita ba solution ba ce a gare mu. Zaɓar Inyamuri ga ɗan Arewa ba ƙaramar illa ba ne. Inda a ci kamar yadda kowace ƙabila da take samun damar yin mulki a Najeriya, duk da yake akwai abubuwa waɗanda ba za ka rasa ba na ɗan son zuciya da ɗan nuna ɓangaranci da ƙabilanci, duka da Hausawan da Yarbawan kowa na da shi. Kawai dai ana yi ne irin yaƙin sunkuru ta ƙarƙashin ƙasa. Duk wanda ya samu dama sai kaga ya fifita mutanensa, sai kaga ya fifita yankinsa. In ɗan arewan ne haka, in ɗan kuɗin ne Bayarabe shi ma haka, duk ana yin wannan. Amma mutumin da yake fitowa ƙarara ya nuna ƙiyayya ga wata ƙabila ko wani ɓangare, duk Najeriya ba mai yin wannan sai Inyamuri. To inda a ci ba haka suke ba, me yasa za a nuna musu wariya? Ai su ma mutane ne kuma su ma 'yan ƙasa ne. Inda za a zauna lafiya da su kamar yadda kowane ɓangare suke ƙoƙari su ga cewa in ma akwai ƙiyayya sun ɓoye ta, to su ba haka suke ba. Inyamuri Ya tsani ɗan arewa, ya tsani musulmi, ya tsani bahaushe, kuma babu wani dalili, tunaninsa ne kawai yake bashi ya tsane mu.